Bayan hijira, rayuwa bayan hijira.
AP Sound Record.
Kamar ina wuni?
Ina wuni? Ina gajiya, alhamdulillah.
Ya aiki?
Me ya faru?
Yaya Kamal, dama gurinka na zo saboda akwai magana da nake so mi na ga kuma kamar aiki kake yi.
A'a, ba komai, faɗi.
To yaya Kamal, kaga dama wani baƙo muka yi a gida.
Eh.
Ya zo daga Gamboru Ngala.
A'a, Gamborin me? A'a, kai ina.
Gamborin Gala.
Amma to dai faɗi dai.
Yaya Kamal, ka san saboda 'yan gudun hijira ne an koro su sun zo nan gabaki ɗaya ba su da abin yi.
Allah sarki.
To shi yasa na ce mishi akwai wani yayana da yake aiki a Gwangwan, na ce zan zo in sanar da kai don Allah ka sama mai aiki ya zo ya dinga yi yana samun abin da zai kashe.
Eh. Ita harkar tamu ce, kin san sana'a ce mai sirri. Ga kuma motoci, manyan motoci na siya.
Haka ne. Haka ne.
Na ma sai Legas gaba ɗaya. Sannan Kano nake ƙoƙarin in saye. Sannan kuma wani ran bikin ki kuma za a Kano gaba ɗaya za a saye a samu a kai. Ba komai. Ai tun da kin ce daga Gamboru Ngala. Kin san wasu mutane akwai raina sana'a mu. Ko mu sana'a mu sana'a ce mai tsafta, sana'a ce mai sirri.
Haka ne. Haka ne.
Eh, kin san da harkoki akwai ɓata gari akwai na gari.
Gaskiya ne.
Eh, mu yanzu gashi Allah ya taimake mu mun yi kuɗi.
Ai kuwa dai.
In ga dai irin motocin da nake da su manya waɗanda suke kai karafuna Lagos. Kin gani?
Gaskiya ne yaya Kamal.
Ga motoci na hawa.
Wallahi.
Ai Allah Allah nake bikin ke zo. Kayan ɗaki kala uku zan miki.
Ah!
Sannan a sai firinji guda biyu. Sannan a sai miki falasima. Sannan a samu wata ƴan mota ƴan kurkura haka ta mata mai kyau. A saya miki a haɗa a kai ki.
Har da mota yaya Kamal?
A'a to ku kware kuwa.
Kai Allah ya ƙara arziki.
Amin dan manzo Allah. Eh, ki gaya mai ya zo.
Allah ya ƙara. To shi kenan.
Allah sa dai ba irin mutanen ne masu tara su ma a kan irin wannan masu Allah. Su rataye jaka uwa masu tallan masu yankan farce. Za ki ga gaye wai da jaha a gefe.
To yaya,
Kai ka ce mai yankan farce. Saboda tsamin bala'i. Allah, ai sun lalace. Ko mutum ka je ka so wando mai tsada duk a yage. Kuma alhali ta nan talauci yake shiga. Yasa za ka sun jima ba su yi kuɗi ba.
insha Allahu dai shi ba shi da wata matsala.
To ba matsala, ba komai.
Insha Allahu. To shi kenan. To ni bari in koma.
To ki gaida gida.
Komai daga Allah ne a rayuwa bayan hijira.
Rage kes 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 kes.
Wayoni masoyana, ku ji labarin hijirata.
Ga ruwa ga zaki. Ko tsohuwa ta sha ta murje. Malam.
Ya ake ciki ne mutumi na?
A Allah ya kai ka gida ya ake ciki.
Dan ba ga mai rake ya kwana biyu.
Wallahi sai alkhairi ya ake ciki.
Ya kasuwan ni ba na ganin ka gaba ɗaya, ina ka shiga ne?
Ya kai dai bari wallahi gaba ɗaya duniyar ne sai hankali. Shi yasa nake ta ɗan lallabawa gefe gefe ina ɗan abun nan. Kes kes ya ake ciki.
Wallahi tallar raken nan naka dariya yake bani saboda yana sa matan aure nishaɗi.
A'a.
Da an ci gaba daga gida ake gudu, akwai wata nan da ta tuntuɓe cikin ta ba sai da ya kule.
A to mutumi na kai ka manta da wata tsohuwa da ta sha wajen shekarar ta 150, amma da ta sha sai gashi an ce ta samu ciki. Rake ta kenan, fa'idar ta kenan. Kes kes ciki da ka sani ne.
Cikin me? Na yi wa.
Eh mana.
Ƙarya kake yi. Kai, wucewa da.
Eh abokina to ake ciki.
Wannan raken gaskiya bai ba zai zaƙi ba ma wallahi.
Kai ya ba raken nawa.
A ba zan sha ba.
Ke ne fa wannan.
A kawai zan wuce.
Wani fa mai cutar ɓarin jiki da aka na fera mai raken nan ya sha sai da ya mutsuki.
Kai. Kawai ni wai wucewa zan.
Ai haka?
Amma ya kamata kai aski, akwai ƴan yi zuba ba.
Kai Allah na fi ƙarfin su wallahi.
Kai ƙarya kake wallahi dai ba ku haɗu ba.
Ina da Allah ɗin kai ka sani fa. Ina da Allah ka ce min wani abun nan. Rake kes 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 ga ruwa ga zaki ko tsohuwa ta sha ta murje.
Hijira, ku ji labarin hijirata.
Yawwa, ba wani abu ne yasa na kirawo ka nan ba. Eh, wani yaro ne Fatima ta kawo shi. Take so kai ta kawo shi. Daga Gamboru Ngala ya zo.
Irin 'yan gudun hijira ne. Ta tausaya mata ce da Allah tana so a kawo shi nan gurinmu ya dinga ɗan taɓa sana'a. Na ce ya yanayin gurin?
Gaskiya mai gida muna da ma'aikata da yawa wallahi, kuma ɗan abin da muke ba su wanda bai taka kara ya karya ba, in aka ƙaro mana wani rage musu zami. Saboda haka gaskiya mai gida abin da nake gani ni dai a tawa shawara irin tawa, kawai ka ɗan ɗau wani abu ka bashi kawai ya yi godiya ya ƙara gaba.
Komai daga Allah ne a rayuwa bayan hijira.
Amma sai na ga kada aka ko hasada ta shige ka fa.
A wallahi ba hasa.
Kaga lokacin da ka kawo ka ɗin nan, da
Wayoni masoyana,
Eh,
aka kawo ka Umar Sele, irin
ku ji labarin
tabbas wallahi.
hasadar da ya dinka nuna maka.
Haka ne wallahi mai gida.
Ka gani? To amma
Wallahi haka ne. Haka ya riƙa sace-sace.
ba matsala.
Tabbas.
Insha Allahu za ɗan samu wani abu sai a bashi.
A bashi.
Eh, ya je ɗan fara gwadawa ba.
Eh, haka ne.
Eh, ba matsala.
Mai gida ba damuwa, zan wuce. Da zan wuce.
Ba komai. Ai haka Umar Sele ya dinka sace-sace, ya dinka hasada lokaci guda sai ga an ɗebi ƙarfe na wajen miliyan 1. Sai ya ce mota ce da daddare ta zo ta yi lodi. Nan kuma daga an yi lissafi in ne waya gidan ƙarfe sai a ce ai kaza kaza.
Hijira, ku ji labarin hijirata.
Eh, dan uwan lamba ɗaya ne. Ina lamba ɗaya ba? Dan uwansa ne. Wallahi da ya karfen shi ma ya kasa yana ɗan ɗauke ɗauke ya buɗe gidan gala. Yana ɗan kasan kuma harkar gala da take.
Komai daga Allah ne a rayuwa bayan hijira. Wayoni
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ah.
masoyana, ku ji labarin
Malam na wuni?
Lafiya lau. Na gajiya.
Ina gajiya.
hijirata.
Alhamdulillah.
Ya baban naka?
Wallahi ina nan lafiya.
Haka ke tafi yanzu?
Wallahi Allah.
To madalla.
Sako ne ya ce wai a kawo ma.
Ah, to madalla. Na gode. Ka ce na gaishe shi.
To masha Allah. To za a gaya mai.
Eh, ka ce mana gaishe shi.
To na gode.
Na gode.
Yawa sai an jima.
Ya yi dan mutan barki.
Yawa.
Eh, a gaida gida.
Zai.
Na gode, to madalla. To ka wayannan mutane da alheri suke. Haka dai ni dai mutanen Maiduguri nan yau ina can, gobe ina can, jibi ina can haka.
Hijira, ku ji labarin hijirata.
Ko ina je kuma dubu biyu suke karɓata. Ko da tun fa ina saurayi nake shiga garin nan. Na duka shi na girma. Ina shagon na shafi a tirar dutse.
Hijira, ku ji labarin hijirata.
Hello? Yawwa, a'a. Ƙanwata ya gari ya gida.
Wallahi duk muna nan lafiya, da fatan kai ma kuna cikin ƙoshin lafiya. Allah yaya. Kai amma na ji daɗi wallahi. Yaya har 50,000? To shi kenan yaya, Allah ya saka da alkhairi.
Hijira, ku ji labarin
Allah ya ƙara buɗi. Na gode yaya.
A'a ba komai wallahi.
hijirata.
Ba komai. Ai wa kai ne ai. Ba komai wallahi. Eh, da dai kiyaye dai ki ma faɗa ya kiyaye. Tunda kin ga baƙo ne. Eh, to ba komai. Aha, sai an jima. Na gode. Sai ki turo fa. Aha. Ai kai wallahi irin ku Kwankwaso in ya riƙe ku ba ƙaramin kai mayaƙi ne fa kai.
Ko
Allah, ai da kai da sarki ba yake ne waye ogan ɓoye.
Alhaji Yusuf, ai mai gidana ne.
Alhaji Yusuf ogan habba, ai wannan ogan ɓoye da kai da shi ai mutanen arziki ne. Ai yasa Kwankwaso ya riƙe ku gam.
Ai a sabga Kwankwasiyya.
Eh,
Ina baka labari.
eh, eh.
Ba nan Najeriya ba. Har Dubai.
Haba, ai kai dai ba a cewa ko.
Duk inda muka ni suna na kawai Kwankwaso.
Na haba, ina gashi na wai
Kwankwaso kawai. Mu akan Kwankwaso.
a'a na sani wallahi, wallahi abba, kai da Allah ya ba mu nasara.
Yawwa, to koma me. Amin.
Ai kar ka wani damu. Wannan ba komai ba ne ba, in dai akwai ɗin me zai hana a yi.
A taƙaice dai kin yi saving ɗin tafiya ta Lagos kenan.
To ai kai ma ka san bana so ka tafi Legas ɗin nan, shi yasa duk wani ƙoƙari da zan yi na samu na yi shi tun yanzu.
Gaskiya ne, na ji daɗi kuma na gode sosai. To yanzu ya kike so, ya kike gani za a yi gobe ne in je in yi wa malam godiya ko kuma yau ne? Amma fa na fi son yi godiyan nan a sa'in da ke ba ki nan saboda gaskiya zan yi matuƙar.
Hijira, ku ji labarin hijirata.
Ina ai hakan kayan ma ka san ba zai yiwu ba. Ka bari dai sai ina nan zuwa gobe sai ka shigo.
A ni dai, ni dai in je in yi godiya da ke ba ki nan dai zan fi jin daɗi gaskiya saboda zan ji kunyar ki a ce kina wurin.
To ai shi kenan, duk yanda ka ce haka za a yi.
To na gode sosai ƙanwata ta ya kamata.
Komai daga Allah ne a rayuwa bayan hijira. Wayonin masoyana, ku ji labarin hijirata.
Babu daɗi, ba daɗin tunawa.
Ban baka labari ba.
Na'am.
Labari ne ko mai daɗi.
To ina saurare.
Baiwar Allah nan ta gidanmu Fatima, wallahi ta yi wani ƙoƙari da ya ma ban mamaki, ya ban mamaki sosai gaskiya. Ta ban labarin cewa Malam ya bata ₦100,000 da kuma wani ɗan uwanta mai suna Kamal. Shi kuma wannan 50,000 ya bata akan su bani in fara ƙaramar sana'a da ya turme kowa akan zaman banzan nan da nake.
Yanzu ina kuɗin?
To, kuɗin ne suna wurin Fatima.
Komai daga Allah ne a rayuwa bayan hijira. Wayonin masoyana, ku ji labarin hijirata.
Wa ya gaya ma ana ba mace amana? Ana ba mace ajiyar kuɗi aka ce ma?
Ita tsaya, ita da ta zo ta ce min an bani kuɗin ba, ƙarya ta mun kenan. Ni fa ban yarda cewa Fatima ta mun ƙarya ba, kuma ina mai tabbatar ma da cewa da yardar mai kowa gobe waraka ina gun sana'ata. Dan kati zan so mu saidawa insha Allahu rabbi.
Sai dai kawai wannan magana.
Na ga baka farin ciki baka fito a mutum.
A'a, to ni ban ga kuɗi a hannunka ba, ina zan yi farin ciki?
Babu daɗi, ba
Mutumina, ya agai?
Na wallahi ya gida.
Dan ba gaya garin.
Wallahi alhamdulillah.
Abokina, ya ake ciki yau, ina da kyan?
Ai mutumi na, kai dai bari, al'amuran ne gaba ɗaya sai a hankali wallahi.
A kamar ya?
Wallahi kai dai bari. Ya yau din ya na ganka na ganka ta nan area?
A'a, kai dai bari, rayuwa ce take neman yi mana atishawar tsaki.
Subhanallah, me ya faru?
Me ma bai faru ba, kana ganin tafiyar da ake yi. Amma kai ɗan ba gana ga daga zuwanka kuma garin nan ka warware, na ganka kullun tsaf.
Dama.
Na ji tsaya, na ji kamar kace ɗan baga. Baga ɗaya da na sani ta Maiduguri?
Ita dai daga sani. Da gasken gaske.
A'a ba dai. Ikon Allah. Kai, abokina bara mu gaisa. Ya wallahi ni daga yankin Gamborun Gala nake can, ko ka taɓa zuwa Gamboru ko ka ji labari ko zai yi wahala ma ce kana baga baka san Gamboru ba gaskiya.
Ya na kai ruwan yan can ne kai ma? Gamborin Gala sani kai sosai ma kuwa.
Allah sarki, ka ce kai ma hijira kai kenan.
Ai abokina da kake ganin rayuwar nan na sha wahala matuƙa.
Allah sarki.
Musamman lokacin da na zo yankin nan. Wahalar da na sha ba zan iya misalta ma ita ba.
Allah sarki.
Saboda na zo na rasa abin yi, na shiga cikin wani hali. Ba don na zo na samu mutane na gari irin abokina gashi nan kusa da kai ba.
Gaskiya ne.
To da halin da zan shiga Allah ne kaɗai ya san shi. Na zo na fara sayar rake guda ɗaya, na samu jari ina sayar rake guda ɗaya, ina bin kasuwa kasuwa ina yankawa 10, 20, 30 a bani. Har ta kai ta kawo na samu jarin da zan tura baro.
Allah sarki.
To yanzu in taƙaice ma yanzu benci na yana can, yaro na kafa yana sayar mun da rake na.
Gaskiya ne, ka ce dai likafa ta ci gaba kenan.
A sosai ma kuwa.
Amma dai ina fata idan baga sun koma za ka koma ne.
Kai, gaskiya ba lalle ba.
A'a ba dai.
Saboda yankin nan duniya ne.
Gaskiya ne wallahi.
In dai ka zauna a nan area ba za ka so ka ƙara marmarin wani yankin ba.
To, Allah ba mu zaman lafiya a yankunan mu baki ɗaya.
Amin.
Rayuwa bayan hijira, rayuwa bayan hijira, rayuwa bayan hijira, rayuwa bayan hijira.
Wallahi malam Allah a yanzu Allah shi mafi alkhairi. Amma gwamma dai a bari in ƙara murmurewa.
Kuma ga shi Hausan nan wata bunni har yanzu kika kin ki koyon ta da ya kamata, ba ki da girama ta Hausa.
Wallahi to ai sai a hankali ka san murya.
To a saboda ke kadai ce ba inda kike zuwa shine abin da ya jawo, amma na kama ki yarwa Bahaushiya.
Ina fita mana, ina fita haka jehi jehi da cikin unguwa.
Ya abin da sai lalura ko suna ko ɗaurin aure kike zuwa.
Yau ai baka bari na mai gida.
To ai na kishin ki ne.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kawu ina kwana?
Lafiya lau.
Hajiya ina kwana?
Lafiya lau Muhammad.
Ya gida?
Alhamdulillah an tashi lafiya.
Lafiya lau wallahi.
Lafiya lau.
Dan baka ciki?
Wallahi ba na ciki malam.
To na ɗauka a shiga ciki, ashe baka ka fita.
Na ɗan fita wallahi lokacin ko kana bacci ne.
To madalla.
Wallahi dama na zo ne in ma godiya ta musamman kan alkhairin da ka mun. Allah Ubangiji ya saka da alkhairi kuma Allah Ubangiji ya ƙara arziki da rufin asiri. A zahirin gaskiya na ji daɗi sosai tun daga lokacin da na yi hijira har zuwa yanzu baka gaza bani duka wata kulawa ba.
Gaskiya.
Bani da abin da zan ce face Allah Ubangiji ya ƙara Ma arziki da kuma rufin asiri.
Gaskiya.
Amin amin.
Duka wani abin da zai sa in ɓata muku, Allah Ubangiji ya kawar da shi daga gare ni.
Madalla.
Ba na fata Allah ko a mafarki na.
Gaskiya. To ke me yake wani gaya musu abin da ake yi?
A'a, to abin alkhairi mai gida. Abin alkhairi.
Haka ne.
Ai dole a haɗiye mamaki.
Ai malam, ba ma ita bace ta gaya mun ba, Fatima ce ɗazu mun ɗan fita da ita, shi yasa take.
Kin ji ko? Sarki rawa kai.
Wallahi to ai ita ma ta ji daɗi. Wallahi ba komai wallahi mama.
Sarki rawa kai.
Ta kuma yana ganin kamar dai bata yi laifi ba.
Yi wa kai ne. Gaskiya ne. Ko muka yi ma ka cancanta.
Muhammad wannan Maman, wannan abin da na yi wajibi na yi shi. Ita hijira wajibi ne ka taimaki ɗan uwanka ko da ba musulmi ba ne. To ballantana a ce akwai alaƙa ba ƙarama ba. Kuma falhasili ma ka sani cewar ko da Allah ya ƙaddara kun koma garinku, to kai ba za ka koma ba don komai ba saboda na ji daɗin zama da kai a gidan nan. Za ka ci gaba da zama da ni har illa masha Allah. Kuma zan ci gaba da yi ma duk abin da ya kamata a matsayina na babba ko kuma ce a matsayina na ubanka, tun yanzu na zama ubanka. Saboda haka ba abin da ce sai dai ni ma in ce ma na gode. Ba don komai ba, in Allah ya kaddara ta shi ga shi zai kula da yara.
Sosai ma.
Ko ba gaskiya ba? Yau to wannan shine abin da ke akwai.
Haka ne wannan ma.
Wannan amana an ka riƙe ta kanka, an ba ka riƙe ta ba kanka. Wannan shine abin da zan gaya ma a taƙaice kenan.
Ƙara arziki.
Yawwa.
Allah shi ƙara buɗi.
Yawwa, na gode, to madalla.
Sa albarka.
To zan fita. Sai an jima.
Sai na fito.
Hajiya, sai an jima.
To.
Hijira, ku ji labarin hijira ta. Komai daga Allah ne a rayuwa bayan hijira. Wayonin masoyana, ku ji labarin hijira ta.
Yawwa, amma misali. Wai, ai wannan ko ɗaga shi ba kai ba irin wannan zafi haka. Kai. Da karo ba, ya kuma kaban bulo da bismillah. Ni sa ba na son shayi da madara. Na fi son shayi tsura.
Salamu alaikum.
A'a.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Yaya Kamal.
Yawwa, sannu.
Ashe kana nan? Ina wuni?
Lafiya lau. Lafiya lau.
Hijira, ku ji labarin hijira ta.
Amma fa sai in ce Fatima kin ci amana ta. Kika ce mutum ne normal haka. Ya daga yanki da kuma maganar da muka yi da ke na ce kai ki je ki biyo masu tara gashin nan. Yanzu ga na ɗauko ɗegege ya ɗora hula kuma kin ce wa ɗan gudun hijira ne normal yake. Yanzu wannan akwai wani alamun gudun hijira a wajensa?
Komai daga Allah ne a rayuwa bayan hijira.
Kake dariya kana nema ka rena ni? Ko ƙarya nake maka kana dariya?
Wayonin masoyana, ku ji labarin
Ka yi haƙuri yaya Kamal.
Yanzu haka za a ɗau sana'a a bashi yana wannan da na gabza ma mari wallahi.
hijira ta.
Ka mai da ni uwa mahaukaci kenan wallahi, kin san fushi ne da ni sai in daddaɗe shi da mari wallahi.
Ka yi haƙuri don Allah yaya.
Ya haƙuri.
Yana dariya uwa wani gona auduga mai shayi, riƙe mun nan da Allah, riƙe.
A'a, ka sha shayi mana.
Da a ku tashi ku tafi da Allah. Ku tashi ku tafi. Ya za mutum ya zo ya dinga min dariya?
Don Allah ka yi haƙuri yaya Kamal. Mun zo ne akan maganar.
Godiya ce ta musamman na zo ma. Ba faɗa ba ne yaya.
To kamar ya ba faɗa ba ne. Ku ƴan wannan irin wayannan mutanen na gefen garin nan wallahi kuke wallahi.
Kai yaya Kamal.
Ka jawo mutum to kamar ya kin san ba ni da haƙuri wallahi.
Dan Allah.
A'a.
To ni dai na zo in yi godiya ta musamman kan alkhairin da aka mun, shine abin da ya kawo ni yaya, ba faɗa ba.
To kuma amma alheri kuma sai ka zo ka dinga ɓara baki?
Yaya Kamal, ka yi shiru kar wasu su ji kana ta
Kana dariya?
A ƙara arziki.
ɗaga zancen kai.
Ba komai. Ai gani ne ke ma banda abinki irin wannan, amma ya kamata dai su wannan ya rage ta. Ya rage kan nan da Allah.
Zai rage insha Allah.
Gashi ya tsaye da gemu uwa zai ja sallah.
Zai rage insha Allah kafin ya samu.
Zan rage yaya insha Allah.
Irin wannan ake ta burburan mutane, za a ga mutum ya tsaye da gemu ya ɗarge wando. Irin wayannan abubuwan wallahi. Kuma zuciya sai ka ga ba abun nan a ciki.
Me ya kai ka wannan zancen yaya Kamal?
Hab.
Ka bari mana ka ga wannan ɗin nashi.
Hijira, ku ji labarin hijira ta.
Ba komai. Yanzu shi kenan abin da aka yi an riga dai an yi ko? An bashi an abun nan.
Eh, an bashi yana ta godiya wallahi.
To shi kenan ba komai.
To shi kenan.
In ba komai ka dai tsaya ka bi duniya a hankali.
Insha Allah.
Ka bi duniya a hankali. Kaga dai kai bako ne. Yau kakka tsare kakka daka ta sabuwa na kan tinkiya yaron nan. Barawan dabbobin nan kakka daka ta tasa.
Komai daga Allah ne a rayuwa bayan hijira.
Yau da barayin kaji ga su nan su wannan yaron Abdullahi Tarore suke kame kajin mutane in da sassafe.
Wayonin masoyana, ku ji labarin hijira ta.
Ran nan na gashi ya zo ya daki wata kaza ya sa aljihu. Ka gani? Ka kiyaye.
Ka kiyaye. Siri wannan yaron Yusuf Tiribu duk halin su ne. Eh, Allah ya tsare, Allah taimaka. Ku je ba komai wallahi. Eh, ku je. Yauwa, ba komai. Yauwa. To kamar shayin nawa mana, ko kuma ka riƙe. Wai me yasa ku ba wallahi zan sa a tashi rufan nan taka, na rantsi da Allah.
Komai daga Allah ne a rayuwa bayan hijira.
Haba, wannan wani irin rashin mutunci ne. An zo na sai shayi ina neman bala'i, ka zo ka fuske kofi a hannuna.
Wayonin masoyana ku ji labarin hijirata.
Ka je ka ajiye mu. Ana, nawa na kuɗinka?
Gaskiya malam yaron can yana da kirki. Muhammadu ba ruwan shi.
Gaskiya ne.
Wallahi.
To ai biki sani ba. Muhammad kenan dan mutan Gamboru Ngala. Ni na san Gamboru Ngala tun ban da ake zuwa da ni.
Gaskiya ne.
Na je na ci kifi, na ci kifi, na ci karfashi, na ci tarwaɗa.
Gaskiya ne.
Ba irin wanda saboda sun karamta ni karamtawa.
Gaskiya kifi ne da su sosai garin kenan.
A'a, ai wani kogi ba teku bace, kogi ne Allah ya tsaga shi zo shige ta wajen. Ba a rasa kifi ko rani ko damuna.
Ko da yaushe akwai kifi kaje.
Ko yaushe akwai kifi, ina nan nake ga kwali kwali nake zuwa da shi a gashe. Kuma ba na siya, duk kyauta ake wani.
Kyau.
Kin san da san banza.
Gaskiya. To malam ai banza.
A ba lala.
Wallahi.
Tashi ne ke ga biki.
Gaskiya yaron yayi.
To dai Allah kyauta.
Allah ka shirya mana gaba ɗaya.
To
Hijira, ku ji labarin hijirata.
Albishirin kuma soya ma'abota siyan kayan gyaran wayoyi ɗaiɗai ko kuma sari, ga dama ta samu gare ku, ku garzaya kuma ku samu naku. Gummadu Ummaye da ke nan bakin kasuwan Gamboru Ngala a kusa da jikudun mai sai da kayan inji, za ku samu Madu Ummaye da alamar su a gun, ma'ana signboard. Yana sai da kayan gyaran wayoyi cikin farashi mai sauƙi. Kaya ne masu inganci kala-kala daban-daban kamar su mawafi, sikirim na ƙananan wayoyi, kisa-kisan wayoyi, hatta sau da ayon da ake gyaran wayoyi da shi, da duka wasu nau'ikan kayan gyara. Madu Umma yana siyarwa cikin farashi mai rahusa. Ina 'yan balankuwa, ina 'yan mada, ina 'yan biyamo, ina 'yan kusiri, ina 'yan fatakol makota. Ku garzaya cikin sauri ku samu naku, kada ku bari a baku labari. Za ku iya tuntuɓar Madu Ummaye a kan lambarsa na WhatsApp kamar haka: +2376 50 63 57 80, ko kuma ku kira sa kai tsaye +2376 76 22 46 31, ko kuma 080 24 52 07 84. Sai kun zo. Mun gode.
Rayuwa bayan hijira, rayuwa bayan hijira, rayuwa bayan hijira, rayuwa bayan hijira.
Komai daga Allah ne a rayuwa bayan hijira. Wayonin masoyana ku ji labarin hijirata.